A daren yau dai Isra'ila ta shiga wani irin mugun yanayi sakamakon wani mummunan hari da aka kaddamar mata, wanda ya sanadiyar raunata sojoji wajen 100 da kashe wasu daga cikinsu. Hezbollah dai ta kaddamar da wannan hari ne a daren yau, a inda yanzu aka nufi asibiti da mafi yawan sojojin da aka raunata a wannan hari. Harin da ya wakana ne a birnin Haifa da ke cikin Isra'ila. Harin da Hezbollah suka kai yau kusan shine mafi muni ga Isra'ila tun sanda suka kaddamar da fara yaƙin su a Lebanon. Zancen da ke yawo yanzu shine fiye da motocin ambulance 100 ne sun halarci cibiyar horon sojin da aka kai wa harin, wanda harin yana nuni ga cewa Hezbollah sun farfado daga mummunan dukan da Isra'ila suka musu, wanda hakan ya kai ga kashe manyan jagororin na Hezbollah. Rahotannin da suke fitowa shine Iran ta aiko wa kwamandojinta wanda za su jagoranci yaƙe-yaƙen Hezbollah su hana ƙungiyar kaiwa ƙasa, kuma wannan shi ma ya taka rawa gani dangane da abin da ya shafi wannan yaƙi da take fafatawa da Isra'ila wajen farfadowar da ƙungiyar. Wannan kuma ba abin mamaki ba ne ga wanda ya san matsayin Hezbollah a wurin Iran. A daidai lokacin da kuma sojojin Isra'ila sun yi wa arewacin Gaza kawanya bayan sun gagara tashin mutanen yankin. Yanzu dai zancen da ake yi, sun hana shigar da kowane irin tallafi da kayan abinci, ƙoƙarinsu na ganin sun tilasta wa 'yan yankin ficewa daga yankin. Duk da irin wannan kisan mummuke da suke yi wa fararen hula a yankin, amma har yau sun gagara shiga sakamakon tsayin dakan 'yan turjiya da suke yi a Gaza. Muna roƙon Allah ya sassauta wa 'yan arewacin Gaza wannan karfa-karfa da ake musu. Wannan da yana ɗaya daga cikin al'amarin da ya faru wanda ya matuƙar razana Isra'ila tun fara wannan yaƙin da aka gabatar. Ministan harkokin wajen kuma Iran Abbas ya ce ƙasarsa a shirye take ta shiga yaƙi. Da yake wani jawabi a yayin wata ziyara a Baghdad, Abbas Araghchi ya ce, "Mun shirya tsaf domin fuskantar duk wani yanayi na yaƙi. Sannan ba ma tsoron yaƙi, amma kuma ba mu son yaƙin. Mun fi ƙaunar zaman lafiya." Ya kuma ƙara da bayyana cewa Iran za ta yi aiki ne domin wanzar da zaman lafiya a Gaza da kuma Lebanon. Ministan harkokin wajen Iran ɗin ya ziyarci Iraki ne domin tattauna hanyoyin kawo ƙarshen irin wannan mummunan hare-hare da Isra'ila take kaiwa. To don haka wannan al'amari dai ya faranta wa mutane da dama rai dangane da harin da 'yan Hezbollah suka kaddamar dai a cikin daren nan, wanda ya raunata sojojin Isra'ila akalla wajen 100, wanda wasu da dama sun rasa rayuwarsu, aka ɗebe su aka nufi asibiti da su. Kowane irin martani Isra'ila za ta yi dangane da wannan al'amari? Sannan menene ya sa na'urorin kariya da ƙasar Isra'ila take da shi bai aiki ba a wannan harin da Hezbollah ta kaddamar? Wannan dai yana ɗaya daga cikin nasarar da Hezbollah ta samu a wannan yaƙin da aka fara. Kuma Hezbollah ta ba da sanarwa jim kaɗan bayan kai wannan harin da ta tabbatar da ta cimma manufarta dangane da kai harin da kuma kashe wasu daga cikin sojin Isra'ila da raunata su. Ta ce wannan somin taɓi ne. Sannan kuma wannan gargaɗi ne dangane da ta'addancin da Isra'ila take yi a yankin Lebanon. Wannan al'amari dai na ci gaba da wakana kamar yadda kowa ya sani, amma ko shakka babu an san cewa Isra'ilan za ta yi martani mai zafi dangane da wannan al'amari. Amma dai hakan da ya biyo bayan hare-haren da Isra'ilan ta kai ne a kwanakin nan ƙasar Lebanon, a inda ta yi lugidan wuta kan wani masallaci da ake gabatar da sallah. Isra'ila ta kai hare-hare kudancin Lebanon ne. Isra'ila na ci gaba da kai hare-haren wasu yankuna da ke kudancin Lebanon. Sannan daɗin ƙarawa, Fafaroma ya yi kira ga mutunta jami'an wanzar da zaman lafiya a Lebanon. Fafaroma ya yi kira da mutunta jami'an wanzar da zaman lafiya a Lebanon wanda ake kira da Majalisar Ɗinkin Duniya. Fafaroma ya bayyana haka ne bayan jikkata wasu jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya da aka yi a Lebanon. Ina kusa da dukkan mutanen da waɗannan abin ya shafa, kuma daga Falasɗinawa da Isra'ilawa da kuma 'yan yankin Lebanon, inda ina buƙatan a mutunta wanzar da zaman lafiya, in ji Papa Roman. Ina ƙara yin kira da a tsagaita wuta nan take tsakanin ɓangarorin, sannan a bi matakin tattaunawa da kuma diflomasiya domin wanzar da zaman lafiya. Irin dai wannan kiraye-kirayen da an shayin ta dai, amma Netanyahu yake watsi da ita saboda yana so ya cimma manufarsa na mamaye yankin Gabas ta Tsakiya. Sai dai abin fa ya ci tura saboda 'yan turjiya suna nan sun kafa sun tsare. Batun kuma abin da ya shafi lalata masallaci da aka ce Isra'ila ta yi a Lebanon, dakarun tsaron Isra'ila sun lalata wani wuri mai girman gaske a Lebanon, ciki har da wani masallaci mai nisan kilomita 200 daga kan iyaka. BBC ta samu sahihancin bidiyon guda biyu kan lamarin.
Daga yadda abin ya kaya, wani ɗan jaridan Isra'ila ne mai suna Amit da wani mai sharhi akan al'amuran yau da kullum suka fara wallafa hotunan bidiyon. Sun nuna wasu fashe-fashe guda biyu da suka lalata masallacin. Sai dai Sagal ya yi zargin cewa wurin yana cikin wani ɓangare na Hezbollah, kuma suna da alaka da wani hari da ya janyo mutuwar sojojin Isra'ila biyu shekarar da ta wuce. Wannan dai yana ɗaya daga cikin abin da yake wakana a yanzu tsakanin sojojin Isra'ila da 'yan gwagwarmayar Lebanon, su ne Hezbollah. A nan dai za mu iya cewa Isra'ila ba ta bar kowane ɓangare na addinai ba wajen kai hare-hare, a inda an zargi Isra'ila da rushe wani coci a Lebanon, wanda hakan ya wakana ma a Gaza, wanda ba ta bar Kiristoci ba, ba ta bar Musulmi ba. Wannan yasa ake zargin Kiristoci da ya kamata su tsaya su natsu dangane da batun maganar goya wa Isra'ila baya, domin al'amarin da ya shafi kashe-kashen fa ba Musulmi kaɗai ake mawa ba. Ya kamata Kirista da Musulmi su haɗu domin ganin sun tunkari ta'addancin da Isra'ila ke yi wa al'umma a yankin Lebanon da Gaza. Domin kuwa in ba haka ba, to wannan yaƙi zai zo cinye su baki ɗaya. Sannan su san da sanin cewa Isra'ila ba za ta tausaya ba, domin ita duk kishinta yana ƙarewa ne akan Yahudawa. Amma duk wani wanda ba Yahudi ba, babu ruwansu da shi. Hezbollah ta ce mayakanta na ci gaba da fafata da dakarun Isra'ila a wani ƙauye kusa da iyaka da Isra'ila. Ma'aikatan tsaron Isra'ila ta ce baya ga sojoji biyu da aka jikkata, an kwashe wasu da dama da suka ɗan samu raunuka zuwa asibiti. Faɗan na ci gaba da tsananta ne a kudancin Lebanon, yayin da jami'an suka ci gaba da cewa Isra'ila tana ta fafatawa kai hare-hare kan mayaƙan Hezbollah. IDF dai ta ce ƙaddamar da hare-haren ta sama kan wurare kusan 200 ne na Hezbollah a cikin sa'o'i 24 da suka wuce. Sannan a wani lamarin, ƙungiyar agaji ta Red Cross ta Lebanon ta ce jami'anta na sa kai sun jikkata bayan da wani harin Isra'ila ya faɗa kan ginin da suka gudanar da aikin ceto a kudancin Lebanon, wanda hakan ya sanadiyar raunata wasu da dama. Sannan IDF ɗin ta zargi Hezbollah da amfani da motocin ɗaukan marasa lafiya wajen ɗaukan makamai da kuma zirga-zirga da mayakanta, sai dai bata bayar da hujja akan hakan ba. To, anan za mu iya cewa mun tsaya a wannan labari, sai zuwa kuma wani lokaci mu sake zuwa muku da abin da ke wakana na wannan yaƙi da ake. Allah ya wanzar da zaman lafiya tsakaninmu.